أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعاع أنوار محبة الألوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم ونبيك الأكرم أبو القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأراضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته من الآن إلى قيام يوم الدين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الصادق عليه السلام: ما أريد الله بشيء أعظم من البضاء. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da bahasinmu na aƙida wanda muke yi a wannan makaranta, darasinmu na yau zai zo ne akan bahasin ko akan darasi akan aƙidanmu a cikin bada. Kamar yadda aka sani ne, zamanmaki sun gabata dangane da bahasi akan ilahiyat ɗin, wanda zama da ya gabata mun yi magana akan ƙaza da ƙadar ne, wanda muka ga buhus dai da suka gabata a ciki suka gabata. To wannan shi ma za mu iya cewa yana da alaƙa da darussanmu na baya, duka dai a cikin ilahiyat ne. To aƙidanmu dangane da bada, ‘yan uwa, bada wani abu ne mai mahimmanci a gidan musulunci, musamman ma dai 'yan shi'a. Yana da gayan muhimmanci, bahasi ne kuma da mai zurfi, shi ma kamar yadda muka yi magana akan na ƙada da ƙadar na Allah subhanahu wa ta'ala. To bahasi ne mai zurfi wanda a dukkanin musulmi sun yi imani da kanshi, sai sun yi imani da shi, sai dai ta iya yiwuwa a suna ne ba su same sunan bada. Tunda za mu gani misali kowa a cikin musulmai sun yi imani da me? Da addu'a. An yi imani misali in kana da wani mishkila ko kuma wannan addu'an naka ya canza maka da wani abu. Da kuma hadisai misali da suke magana dangane da wanda ya sada zumunci za a ƙara mai shekaru da sauransu. Duka wannan falsafa ce ta bada, duk da ba suna ba ne aka sanya mai.
Wanda ya kai ga wannan bayanin na ba da ya kai ga ana zargin Shi'a da nasaba wa Allah wani abin da su 'yan Shi'a ɗin ba su nasabta wa shi Allah ɗin azza wa jal ba. Jingina wa Allah jahilci ko naƙasu ko tawaya wanda ake tuhuma ko ake zargi na 'yan Shi'a da shi, wanda haƙiƙanin gaskiya ba haka ba ne. To aƙidan mu 'yan Shi'a ɗin dangane da ba da, kamar yadda mawallafin littafin nan na Aqaidul Imamiyya ya yi magana a kai, na farko ya fara magana ne dangane da ba da a cikin mutane. To ba da, akwai ba da a cikin mutane, akwai kuma ba da na Allah azza wa jal. Wanda ba da na mutane bayan da za a yi a dangantawa Allah azza wa jal. Dangantawa Allah wannan ba da ɗin na mutane zai iya haifar da naƙasu da tawaya ga shi Allah azza wa jal. To menene ba da ɗin na mutane? Ba da da ma'anan zahara ko bayyanar wani abu wanda daga baya mutum zai fahimta akan cewa wannan abin da ya yi ba haka ba ne. Ma'ana zai sauya ra'ayin shi daga matakin da ya ɗauka na farko. Wannan a cikin mutane kenan. Ma'ana bayyanar wani abu wanda yake ya saɓawa matakin da yake a kai na farko. An gani? Wannan bayyanan ta iya yiwuwa ya zama akan jahilci ne, ta iya yiwuwa ya zama akan mantuwa ne. Misali ne, mutum a yau ya shirya zai yi tafiya. To zai tafi sada zumunci ne ko wani abu dai haka. To sai ya kama hanya ya tafi tasha zai hau mota. Sai ya tuna shi akwai alƙawari da ya yi wani mai muhimmanci, wanda kuma wannan alƙawarin a anjima ne kaɗan alƙawarin zai haƙaƙo, ko gobe, ko goben yau kenan, yau ko gobe. To wannan bawan Allah sai iya yin cancel ɗin wannan tafiyan. Saboda me? Saboda wancan alƙawarin mai muhimmanci da ya a nan ba da ta haƙaƙo a kan shi ko ba ta haƙaƙo ba? Ta haƙaƙo. Ya canza. Me ba'is ɗin da ya sanya shi wannan ɗin? Shi ne wannan mantuwa sauransu. Wani lokaci kuma jahilci ne, ma'ana ya jahilci abin da yake a baya, ya jahilci, yana da jahilci akan abin da yake bai sani ba, sai daga baya sai ya sani. To dole zai canza mai daga wannan matakin da yake a da zuwa ga wannan sabon matakin da yake a yanzu. To wannan shine ba da a cikin mutane, wanda malaman musulunci sun tafi akan mustahil ne wannan a danganta wa Allah irin wannan abin, irin wannan ba da ɗin. To aƙidan mu a 'yan Shi'a, jingina wa Allah irin wannan ba zai yiwu ba. Mustahil ne ka danganta wa Allah azza wa jal irin wannan ba da ɗin. Ba mu yi imani da wannan ba, kamar yadda za mu gani a hadith na imman Ahlul Bait alaihi salam, kamar Imam Sadiq alaihi salam, wanda za mu zo za mu karanta a cikin littafi. To amma ba da ɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wancan lugatan kenan, ko mu ce a nan insan. To na Allah azza wa jal shi ba haka ba ne. Ba da ɗin Allah azza wa jal za mu ce ba da ne wanda yake tattare da ilimin Allah azza wa jal da kuma kasancewan shi Hakim, mai rahma, mai lutfa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana mu ce dukkan wannan abin yana faruwa ne saboda maslaha ɗin shi mutum. Allah subhanahu wa ta'ala yana duba maslahan mu ne sai ya canza mana abin da yake muke a kai. To hadan Allah azza wa jalla yana tattare da iliminsa da kuma maslahansa, saboda kamar yadda muka yi magana ne a darussan da suka gabata na Allah azza wa jalla cewa shi ba na ƙasa ba ne, shi ba tawaya ba ne. To idan muka ɗauki wancan maganan na farko da wancan ma'anan na farko ta ba da muka jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya zo ya saba da maganan da muke yi kenan akan cewa shi Allah azza wa jal ba mai tawaya ba ne ko ba shi da naƙasa. Kenan naƙasu da tawaya za ta ɗabbaku akan Allah azza wa jal kenan. To saboda haka wannan gabaki ɗaya ba za a iya dangana wa Allah azza wa jal ba, kamar yadda za mu zo za mu gani a cikin Ƙur'ani akwai irin wannan da yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu Ummul kitab. Za mu zo to za mu gani. To a ƙarshe za mu iya cewa ba da ɗin nan a takwini, ba da a halitta a duniyan hawan akwai shi, sannan kuma za mu iya cewa akwai shi a duniyan tashri'i, kamar yadda za mu gani wanda a duniyan tashri'i ana kiran shi da nas. Za mu gani shari'a tana zuwa an goge shari'o'in baya aka tabbatar mana da shari'an annabin ƙarshe. Ana gani, an gani ko? Haka ma a cikin wasu ahkam an zo an tabbatar an goge wasu shari'o'i wanda da a da ana yin su, wanda a yanzu shari'a ya zo ya goge su misali a yanzu. An gani? To ba da da wa'innan ma'anonin kenan. Ba da da ma'anan farko haramun ne a danganawa Allah azza wa jal. Za mu gani insha Allah. To ba da da ma'ana na biyu ba matsala ba ne, saboda me muna cewa Allah subhanahu wa ta'ala iliminsa ya kewaye ko'ina, yana da ihata akan komai da komai, ya sani, kuma sannan wannan canjin da ya yi, ya yi shi ne domin maslahan mu kuma da iliminsa akan faruwansu gabaki ɗaya. Kamar yadda za mu gani a ƙadiyyan Annabi Ismail da Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da aka umarce shi ya yanka Ismail ɗin, an gani ko? Da kuma ƙadiyyan Ismail, shi ma Ismail yaron Imam Jafar Sadiq, wanda har yanzu akwai firka ko mu ce ƙungiya na Shi'a wa'inda ake kiransu da Ismailiyawa. Shi ma wannan menene? Duk ba da ne na Allah azza wa jal akan shi. Saboda me? Su wa'incan mutanen a zamanin Imam Sadiq sun tafi akan cewa annabi shi Ismail ɗan Imam Sadiq shi ne zai zama khalifa bayan shi. Sai Allah sai zo sai ya canza ya nuna musu akan cewa ba fa annabi Ismail ɗin ba ne, ba shi Ismail ɗan Imam Sadiq ba ne, ba shi ba ne khalifa bayan Imam Sadiq.
Da dai abubuwan suka gabata, ƙila in muka zo ɗabbaka abin da yake a cikin littafin, ƙila mai sharhi a kai. To da wannan ɗan ƙaramar matashiyar za mu shiga littafin inda yake cewa aqidatuna fil ba da, aqidan mu 'yan Shi'a dangane da ba da, inda yake cewa albada'u fil insan. To yanzu to zai fara kenan daga ba da a lugatan, ba da a insan. Menene ba da a mutum? Dangane da mutum menene ba da? Me ake kira da ba da? Shine an yabdu lahu ra'yun fi shay'in lam yakun lahu dhalika ar-ra'yu sabiqan.
Shine ta bayyana wani ra'ayi ta bayyana ga dangane da wani abu a mutum kenan, wanda a da ba shi da wannan ra'ayin. Lam yakun lahu dhalika ra'ayu sabiqan. Ma'ana a da bi da wannan ra'ayin, sai yanzu sai ta zo sai ta bayyana. To yanzu kenan yayi me? Yayi ba da. Tunda ba da dama mun ce da ma'anan izhar ne, da ma'anan haka ne, zuhur ko inkishaf, inkishafin abu. Gani? To shine yake cewa bi ani yatabaddala azmuhu fil amal allazi kana yuridu an yasna'uhu. An gani? Ta yadda zai canza wannan azama ɗin shi a cikin wani aiki allazi kana yuridu an yasna'ahu, wanda yake so ya yayi. To wannan azman nashi a cikin aiki sai ya canza shi zuwa ga wata azama ɗin kenan ta daban. Wannan aikin da yake so ya yi sai ya canza shi, sai ya zama ba shi ya yi ba kenan a yanzu. Azaman nashi kenan ta canzu. An gani? Idh yahduthu indahu ma yughayyiru ra'ayuhu wa ilmuhu bihi. Saboda me? Saboda faruwan wani abu da zai iya canza wannan ra'ayin nasa kenan ko iliminsa. To wannan abin da ya zama ya yi hudusi wanda zai iya canza wannan ra'ayin nasa sai ya canza kenan. Wani abin da ya faru daga baya sai ya sanya shi mai ya canza wannan ra'ayin nasa da kuma wannan ilimin da yake da shi kenan a da. Fayabdu lahu tarkuhu ba'da an kana yuridu fi'luhu. An gani? To sai ta wannan sai ya bar wannan abin da ta bayyana gare shi wanda yake so ya aikata kenan. An gani? Sai ya bar wannan abin da ta bayyana gare shi a lokacin wanda yake so ya aikata. Wa zalika an jahlun bil masalih. Wannan abin da ya sa, wannan abin, wannan canjin da ya yi ko barin da ya yi, barin aikin da yake so ya yi ɗin nan, ko wannan ilimin da ya samu a yanzu, duka yana faruwa ne saboda jahilcin shi da masalih. Wa nadamati ala ma sabaqa minhu, da kuma nadama akan abin da ya gabace shi. Ma'ana ya yi nadaman wannan abin da yake nan a baya. An gani? To duka wannan me yake kawowa? Kamar yadda muka ce jahilci ne da nadama. Shi ne yake faruwa ga ɗan adam kenan, shi ne yake faruwa a mutum. Wanda wannan mun ce ba zai faru ga Allah azza wa jal ba. Shi ne yake cewa wal bada'u bi hadhal ma'na yastahilu ala Allah ta'ala. To ba da da wannan ma'anan ta insan wanda muka yi yanzu ba zai taɓa yiwuwa ga Allah azza wa jal ba, ba zai taɓa yiwuwa a jingina wa Allah ba, mustahil mahalun a jingina wa Allah azza wa jal wannan ba. Li'annahu min al-jahl wan naqs wa zalika mahalun alaihi ta'ala. Me yasa ba zai yiwu a jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala ba? Ga dalilin nan shine yake cewa li'annahu min al-jahl, wannan yana daga cikin jahal da naƙasu gawa ga shi wancan Hakim ɗin, ga shi wannan Hakim ɗin da muke magana kenan akai, inda mun ce Allah subhanahu wata'ala Hakim ne, mun gaya a farko. Wa zalika mahalun alaihi ta'ala, wannan kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, ghairu mumkin, ba zai taɓa yiwuwa a jingina wa Allah azza wa jal ba. Wala naqulu bihi al-imamiyya, ma'ana la na'taqidu bihi al-imamiyya. A imamiyya mu ba mu imani da wannan abun ba, ba mu imani da cewa Allah azza wa jal Yana badan Allah azza wa jal da irin wannan ma'anan da muka ambata ba ne. Abadan ba mu yadda da haka ba, kuma ba mu yi imani da haka ba, kuma ba mu faɗin hakan ma, shi ne ba mu yi imani da shi ba kenan. Qala Sadiq alaihi salam. To yanzu ga faɗin Imam ɗinmu na 'yan Shi'a, Imam Sadiq, inda yake magana dangane da ƙin yadda da wannan ma'anan tabada ta insan wanda muka gaya lugatan. Yake cewa me? Man za'ama anna Allah ta'ala badalahu fi shay'in bada'a nadamati fa huwa indana kafirun billahi al-azim. Imam As-Sadiq ne yake cewa man za'ama anna Allah ta'ala, duk wanda ya ce, duk wanda yake yayi tunanin annallaha ta'ala badalahu fi shay'in, cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da a cikin wani abu, wani irin ba da, ba da an nadama, ba da irin na nadama irin ta insan ɗin can da muka ce kenan, tunda mun ce me insan ba da ɗin shi a cikin ko dai nadama ko jahal. Jahal ne da kuma nadama suke sabbaba wa mutum yayi wannan. To ba da an nadamati fa huwa me? Fa huwa indana kafirun billahi al'azim. A gurinmu, in ji Imam Sadiq, to ya kafircewa Allah azza wa jal ne. Ma'ana bai san Allah azza wa jal ba, ya jahilci Allah, bai san shi ba, ya kafircewa Allah azza wa jal. Duk wanda ya jingina wa Allah cewa badaɗin shi ta nadama ne, badaɗin Allah ta ilimi ne da kuma sanin masalih, saboda ya sani, ya san me zai faru da abin da ba zai faru ba, shi ne ya halicci faruwa da rashin faruwa. An gani? Sai Imam ya ƙara wa ƙala aidan, Imam a cikin wani hadith ɗin har wala yau na Imam Sadiq yake cewa man za'ama annallaha badalahu fi shay'in wa lam ya'lamuhu ams fa abra'u minhu. Imam yake cewa man duk wanda ya yi tunani, ya yi zaton cewa Allah azza wa jal wani ya yi ba da a cikin wani abu kuma a alhalin bai san wannan abun ba a jiya, to ni ina barranta daga gare shi. Ma'ana na barranta daga ga wanda yake zaton cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi ba da a cikin wani abu wanda a jiya bai san shi ba, wanda a baya bai san shi ba. To abra'u lahu kai ma fa abra minhu kenan. Fa abra minhu kai ma. An gani? To wanda yake wannan zaton, Imam ya yi bara'a gare shi, sannan mu ma kenan, tunda imamunmu ne, udwa ɗinmu ne, dole mu ma mu barranta daga gare shi, baya tare da mu, ba ɗan shi'an mu ba ne, in ji Imam Sadiq kenan, ya barranta da gare shi. Fa'abra'u minhu ko fabra minhu shi ma. An gani? To, Imam Sadiq kenan dangane da wannan ruwayan. To, ghayra annahu waradat an a'immatuna al-athhar alaihim assalam ruwayat tuhimu al-qawla bi sihhati al-bada bil ma'na al-mutaqaddim. Duk da cewa an ruwaito wasu ruwayoyi daga a'immanmu alaihimussalam waɗanda suke ake wahamin Inganta wannan ba da ɗin da ma'ana ta farko. Ma'ana akwai wasu ruwaya da suke sabbaba wahami akan cewa bada'u da wancan ma'anan ne ta farko. Bada ɗin insan kenan, bada'ul insan lugatan ɗin can da muke magana. To wannan ruwayan, inji Sheikh, yake cewa wannan wahami ne, waham ne masu ɗaukan ba da da wannan cewa da ba da ɗan Allah subhanahu wata'ala da wancan ma'anan na farko. To waɗannan ruwayan wahami ne, kamar ma'ana mutum bai fahimce su ba ne kawai sai ya tafi akan wahamin cewa haka yake. An gani? To wayannan ruwayan ba abin da suke nuni ba kenan. Kawai dai kai mai karanta ruwayan ne ko wanda ya nakalto ruwayan ne bai fahimce su ba. Saboda halam ɗin Ahlul Bait akwai dukka a ciki. Shine kawo misali kama warada an Sadiq, to kamar yadda aka ruwaito daga Imam Sadiq alayhi salam kenan. Har wala yau ga Imam Sadiq wani irin wahami masu wahamin faɗin cewa ba da da wancan ma'anan ne. To ga da irin wannan ruwayan wanda aka nakalto daga Imam Sadiq, wanda aka ruwaito shi daga Imam Sadiq, inda yake cewa ma ba da lillahi fi shay'in kama ba da lahu fi Isma'il ibni. An gani? To da wannan ruwayan suke wahamin cewa ai ba da da irin wancan ne, shi ma kaman canji ne da Allah ya yi ba akan ilimi ba ko akan nadama. Allah subhanahu wata'ala sai ya canza wa Imam Jafar Sadiq da wannan. An gani ko? To ma ba da lillahi fi shay'in kama ba da lahu fi Isma'il. Allah bai yi ba da ba a cikin wani abu kamar yadda ya yi a cikin ɗana Ismail, in ji Imam Sadiq alaihi salam. To sai suka ɗauka ai wannan ba da ɗin wahamin su ya tafi akan cewa ba da da wancan ma'ana ne ta farko. Kamar yadda da muka yi magana ne a muƙaddima, Imam Jafar Sadiq yana da babban yaro mai suna Ismail kafin Imam Kazim kenan, wanda mutane da yawa sun ɗauka tunda kafin Imam Sadiq duka yawancin a'imma za mu ga cewa manyan yaransu su ne suke zama magadansu, su ne suke zama a'imma hujjojin Allah a bayan ƙasa bayan su kenan. To sai suka ɗauka ai wannan tsarin constant ne, haka take, tintin haka take, za a yi ta tafiya babu canji. An gani? To kasancewan Ismail a gurin Imam Sadiq mutum ne azim, mutum ne mai bawan Allah, mukhlisi, mai ilimi, ilimi da takwa, komai ya cika. Har ana ma mai kallon ai bayan Imam Sadiq shine zai zama Imam, shine zai zama kalifan Allah a bayan ƙasa, bayan Imam Sadiq. To sai mutane sai suka tafi akan cewa ai shine Imam ɗin kamar yadda muka ga. An gani? To wanda har aka fitar da, har aka samu firka mai suna Ismailiyya wanda yanzu suna nan. An gani? To Ismail sai ya zama ya yi wafati kafin Imam Sadiq, kafin shahadan Imam Sadiq. An gani? To da ya yi wafati sai ta bayyana akan cewa me? Ba shi ba ne Imam kenan, tunda Imam yana raye shi ya yi wafati. An gani? To wannan ba da ɗin saboda me? Saboda maslahan su wa'annan mutanen ne da suka tafi akan cewa zai Ismail ɗin shine Imam bayan Imam Sadiq. To sai Allah sai ya canza, sai ya nuna musu akan cewa wannan Ismail ba shi ba ne Imam Kazim shine kalifansa a bayan ƙasa, a bayansa. An gani?
To wannan shine faɗan, saboda me? Saboda maslahan mutane. Duk da Allah subhanahu wata'ala ya sani, saboda ya rage wannan ruɗin na cikin mutane, kuma ya nuna musu cewa Allah azza wa jalla ya nuna musu akan cewa shi ne ke da takdiri. A gani? To duk da haka ba, baya inda misali shi Ismail ya kasance ya wanzu bayan Imam Sadiq, da abin ai sai ya fi haka. Duk da a yanzu din sun ce har yanzu akwai su, bayan ya tafi to sai aka fara cewa to ai zai dawo, akwai lokacin da zai dawo. Wasu ma suka ɗauka shine Imam Mahdi, akan cewa ai Ismail zai dawo, ya tafi ne zai dawo kamar yadda Isa ya tafi alaihi salam. An gani? To wannan kenan, shi ma menene maslaha ne. To shi suka ɗauka cewa ai abin da ya faru a insan shi ma haka yake faru. An gani? To wannan shine wahamu. Waliza nasaba ba'dul mu'allifin fil firqa al-islamiyya ila al-ta'ifah al-imamiyya al-qawl bil ba da da'nan fil mazhabi wa tariq al bait alaihim salam. To saboda haka ne sai aka nasabawa wasu daga cikin mu'allifin masu ta'alifi a cikin firƙan Islama, cikin firƙan musulunci kenan, a cikin musulunci suka nasabawa firƙa ɗin ɗa'ifan mazhabin Ahlul Bait da cewa wannan badaɗin ake nufi. Don me? Saboda ta'an su yi zargi a cikin mazhaban Ahlul Bait alaihi salam. Sun nasaba ma'anan ba da da wancan ma'anan da wannan hadisin akan cewa ba don komai ba sai don su yi zargi wa mazhaban Ahlul Bait alaihi salam. Kawai don lijaj, ba don dalili ba, ba dalili kawai, saboda dalilin shine wannan, dan kawai dai su soki wannan mazhabin na Ahlul Bait ne. An gani? To sai suka nasaba wa mazhaban Ahlul Bait da cewa ba da da wancan ma'anan ne, kamar yadda ya zo a wannan ruwayan. Wa ja'alu zalika min jumlati tashni'a ala shi'a. Suka sanya wannan a cikin abin da za a ɗinka zargi da munana su hanyar Ahlul Bait, ma'ana 'yan shi'a. An gani? To sai suka ɗauki wannan a matsayin me? Abin da za su munana wa 'yan shi'a, da za su ƙara nuna shi'a a matsayin wata aba a bar ƙyama da sauransu a duniya, a cikin mutane. To wasahihi fi zalik, to abin da yake sahihi dangane da wannan maganar na ba da, an naqula kama qala Allah azza wa jal, mu faɗa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya a cikin littafin sa mai tsarki, yamhullahu ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Gani? Shine faɗin Allah azza wa jalla a wannan ayan, Allah yana goge abin da ya so kuma yana tabbatar da abin da ya so, kuma a gurin shi ne ummul kitab yake. An gani? To da wannan za mu fahimta akan dangane da ba da, Allah yana gogewa, Allah yana tabbatarwa, saboda takdir yana hannun sa ne. Idan muka ce ba haka kenan, kamar mun ci shi ba ƙadir ba ne akan abin da yake yi. An gani? Shi ma wancan bahasan tauhid saddar zai shigo nan sosai. An gani? 100% zai shigo nan gurin. Dole mu tafi akan cewa Allah yana da ƙudura akan komai da komai, yana da ƙuduran ya goge, yana da ƙuduran ya tabbata. An gani? To sai ke cewa wa ma'ana zalika annahu ta'ala qad yazhar shay'an ala lisan nabiyhi aw waliyihi aw fi zahir al-hal li maslahatin taqtadi zalika izhara. An gani? Ma'anan cewa Allah subhanahu wata'ala zai iya bayyanar da wani abu a bayanin wani annabi ko a bakin wani annabi ko wani wali ko a zahirar hala a duniya, Don me? Don wata maslaha wanda take tattare da wannan bayyanarwa. Nana Allah subhanahu wata'ala yana da wannan maslahan mu yake duba. An gani? Wannan gogewa ɗin da tabbatarwa duka menene akan masalihi ɗin halittunsa ne. Summa yamhuhu, sai kuma ya goge shi, fa yakuna ghayra ma qad zahara awwalan, sai zama bayan da yake a farko ba. Dan me? Dan maslaha, ba kuma dan bai sani ba. Saboda jahilci ya koru ga Allah azza wa jal. Yana daga cikin siffofi mai salbiyat wanda ake gogewa Allah azza wa jal. Mun ce shi masani ne, shi sani ne. In gani? Ma sabaka ilmuhu ta'ala bi dhalik. An gani? Kama fi qissati Isma'il lamma ra'a abuhu Ibrahim annahu yadhbahu. Kamar yadda ya zo ne a kissan Annabi Isma'il da babansa Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya gani yana yanka shi. Me ya faru? Duk mun san kissan Annabi Ismail da Ibrahim. An gani? Saboda maslaha ne Annabi Ibrahim bai yanka Ismail ba. Maslaha ne wanda muna ihsasin ta har yanzu. Sai aka kawo mai da me? Zibihul azim. Ba haka ba ne? An gani? To, wannan kenan. Fa yakuna ma'ana qawl al-imam alayhi salam annahu ma zahara lillahi subhanahu amra fi shay'in kama zahara lahu fi Isma'il waladahu idh ihtaramahu qalbahu liya'lama an-nasa annahu laysa bi imamin وقد كان ظاهر الحال أنه إمام بعده لأنه أكبر ولده, كما yadda muka ga. An gani? To haka yake shi ma a zahirin hali, kamar abin da ya bayyana ga annabi, ga Imam Sadiq da ga ɗansa Ismail. Saboda me? Lokacin, saboda me ya gabace shi mutuwa, ya bar, ya yi wafati kafin Imam, kamar yadda muka gaya. Saboda me? Ya tabbatar wa da mutane akan cewa ba fa shi ba ne imami bayansa. An gani? Mutane su fahimta akan cewa ba wannan ka'idan ba ne da suka tafi akan cewa duk ɗa babba shine zai gajewa, shine zai gaje imamin da yake hali. An gani? Wannan ka'idan ne Allah subhanahu wata'ala ya canza musu ta wannan ta dalilan Ismail ɗan annabi, ɗan Imam Sadiq alaihi salam. An gani? Shi isa ya amshi ran shi kafin babansa, kafin mahaifinsa Imam Sadiq alaihi salam. To wannan shine dalilin. Kaga kenan me? Maslahan yana koma zuwa gaba, zuwa ga Allah ko zuwa ga su wa'annan almajiran Imam Sadiq. Ga su. Kuma duk da haka me wannan abin bai taimake su ba, sai da suka ƙara, sai da suka fanɗari ɗin dai. Suka ce ai, sai suka fara kawo taujihat ɗinsu, ai zai dawo kaza da kaza da. An gani? To shine Imam Sadiq yake cewa ma badalillahi fi shay'in kama badalahu fi Isma'il ibni. An gani? To wannan shine ya bayyana komai, ya yi ƙarara, ya nuna musu akan cewa ba fa wannan ba ne fa, wannan ka'idan da suka ɗauko a da cewa dole sai imami ya zama babban yaron imami shine babban ɗan imamin da yake a raye, ba shi ba ne haka. Wa qaribu min al-bada'i fi hadha al-ma'ana nasq ahkam shari'a as-sabiqa bi shari'ati nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To qarib daga idan muka zo za mu yi takribin ba da da wannan ma'anan, to za mu koma wanda muka ce ta shari'i kenan, kamar shine nasq ahkam shari'a kenan sabiqa, kamar yadda muka gani an yi nasakin shari'an ta gabaci annabi, aka goge wa'annan, aka tabbatar da me Aka tabbatar da shari'an nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal nasku ba'd al-ahkam allati ja'a biha an-nabiyina. Tamam, wannan ba nasakhin wasu ahkam da shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da su. To wannan kenan. To in mun fahimci wannan kenan, za mu fahimta akan kenan to bada in ko dai ya zama takwini ne ko dai ya zama tashri'i. Tashri'i shine wannan nasakh ɗin kamar yadda muka yi magana kenan a baya. To wannan kenan dangane da magana dangane da bada, da lokaci ya wuce. Da fatan insha Allah za mu amfana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم والعن أعداءهم أجمعين.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.